Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilbafos, karatu na 342. A karatu na baya mun tsaya inda harin Ahmad ya samu Salsan Dul'ururu. Za ka iya cewa tsawon lokaci Ahmad ya daɗe yana so ya saukan musu da wannan hukunci saboda abubuwan da suka aikata. To amma sai yau ya samu dama. Sai bayan abin ya faru sannan Dul'ururu ya samu damar juyawa ya ga komai. Wato za ka iya cewa harin a hankali ya faru, to amma kowa ya kasa motsawa a kan lokaci, balle ma a samu wanda zai kai wa wannan kwamandu agaji. Shin wace fasaha ce wannan? Shin ma fasaha ce? Dul'ururu ya yi shiru yana ƙoƙarin karanta abin da ya faru. Da farko bai gane komai ba, to amma ba jimawa fuskarsa ta yi duhu. Ya juyo ya harari Ahmad bakinsa yana kumfa. Don me yasa za ka kashe min Salsa? Don me? Ka san wahalar da na sha kafin na same su? To wallahi yau, to wallahi me za ka yi a kai? Shin ko Dul'ururu kana so ka gwada ƙarfin fasaha ta ne? Ko kana so ka gwada ƙarfin fasahar mutuwa? Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Muryar Ahmad ce ta ba shi amsa, to amma babu wanda ya ga sanda ya yi maganar. Kai ka ce wani al'amari ne wanda ya haura izzar da ƙwaƙwalwar bani Adama za ta iya ɗauka. An dai rawaito akwai mataki uku na yadda ƙwaƙwalwa take iya fassara abin da idanu suka gani. Na farko, ƙwaƙwalwa za ta iya ganin komai domin kuwa izzarta ta kai. Na biyu kuma, ƙwaƙwalwar za ta iya ganin wani ɓangare na abin da ya faru domin izzarta iyakacin abin da za ta iya gani kenan. Sai kuma mataki na ƙarshe inda ƙwaƙwalwa ba ma ta iya ganin komai saboda dai izzar abin da ya faru ko kuma izzar wanda suka farar da abin ta haura yadda ƙwaƙwalwar za ta iya yin fassara. Kamar dai yadda aka rawaito kowace aljanar dabba tana magana. To amma kunnen bani Adama ba ya iya sauraro. Haka idan wanda suka taɓa ƙololuwar izza suka yi abu, kai bawa ba za ka iya fahimta ba. Dul'ururu ya kalli Ahmad cikin fushi, ya buɗe baki zai yi magana, to amma ba jimawa ya rufe. A lokacin ruhinsa ya cika da tsoro, tabbas ya fahimci bai kamata ya gwada wannan fasahar mutuwa da Ahmad yake zance ba. Abin mamakin bai taɓa jin sunan fasahar ba. To amma kuma ruhinsa yana yi masa kashedi da kada ya yarda ya haɗa jiki da wannan fasaha. Shin ita ce fasahar da take sa ko da an kashe Ahmad da Bihanzin da Ikenga suke dawowa? A'a, Dul'ururu yana ji kamar ba ita ba ce. Ya haɗiye fushinsa ya kuma ja da baya. Ahmad ya ɗan yatsune kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Kowa ya ga abin da ya faru a wajen. Sarki Dul'ururu, sarki bisa doron ƙasa ta biyu, mafaraucin sarki wanda yake kiran kansa da babba ɗan babba, amma ya ji tsoron haɗa takobi da Ahmad. Shin lokaci ya canza ne? An shigo wata sabuwar rayuwa, wani sabon zamani wanda 'ya'yan Ururu suke tsoron 'ya'yan Wilbafos? Ko kuma dai wani abin ne yake faruwa wanda mutane ba su sani ba? Kowa ya cika da mamaki. A daidai lokacin sai iska ta kaɗa a filin. Abin mamaki sai jikin Iluru da Ƙaraƙisu ya marmashe ya bi iska. Wata farar toka ce wadda babu komai a cikinta sai fargaba ta karaɗe filin. Wato a lokacin da jan layin ya sauka a kan wannan sarakunan Jinzidal biyu wanda Ibrahim Nil ya haɗa, a lokacin tuni sun koma toka. To amma saboda tsananin saurin fasahar jikinsu bai canza ba sai yanzu. Su kuwa Salsan Dul'ururu da ke kusa da su a lokacin, akwai yiwuwar kawai gefen fasahar ne ya dake su ya kuma kashe su har lahira kafin ma su samu damar kare kansu. Ita dai Rabi ba ta ga komai ba. A lokacin kowa ya juyo ya fara kallon Ahmad, a ciki har da Fatima. Dukkansu labarin Tariful Factor suke ji amma ba su san shi ba. Sun san Ahmad ya gaji ruhin Tariful Factor, to amma ba su san adadin ƙarfin da ya samu ba.
Ko a mafarki ba za su taɓa tsammanin abin ya kai wannan mataki ba. A yanzu Dul'ururu ya fuskanci dalilin da ya sa Yarima ya ce ba za su bar wanda ya gaji ruhin Tariful Fakta ya bar filin yaƙin ba. Saboda har yanzu ya kula izzar da ke jikin Ahmad ba ta gama daidaituwa ba. To amma yana iya yin wannan, idan ta gama haɗuwa me zai faru kenan? Tun farko dai Yarima bai bayyana musu waye irin da Tadara ya shuka ba, sai da suka fito daga doron ƙasa ta farko kuma aka fara yaƙin ruhi. Duk da bayanan da suka ji, suna ganin Yarima fa yana ɗan zuzuta abun ne kawai. Shi kuwa Yarima wanda ya haɗa takobi da Tariful Fakta a farkon lokaci kafin ma yaƙin rukunai biyu, kuma ya san waye Fakta, bai ma tsaya yi musu dogon bayani ba. Da farko su Dul'ururu neman Tadara suka tafi, yayin da suka bar Yarima ya zo filin yaƙin da kansa. Jin cewa Tadara shi ma ya taho filin yaƙin shi ne abin da ya karkato da su ya kuma dawo da su filin. To amma har yanzu rundunarsu tana can garin da Tadara ya ajiye tawagarsa ta matattu da rayayyu. Tuni sun saka dokar hana fita a garin. Babu wani mahaluki da ya isa ya shiga ko kuma ya fita daga cikin garin. A yau sai sun ƙarar da duk wani mai alaƙa da jinin Wilberforce. Dul'ururu ya yi tunanin komai ya zo musu da sauƙi tunda dai Tadara bai fito da tawagarsa ba. Saboda a yaƙi ko da za ka yi nasara dole za ka rasa mutane. Sama da mutum 30,000 ne suka mutu a yaƙin doron ƙasa ta biyu da ya gabata. Duk da ya yi nasara, to amma an bar shi da biyan diyya ga iyalan wanda suka mutu da kuma ba da haƙuri. Zai ji daɗi idan suka kashe Tadara ba ma tare da irin haka ta faru ba. Saboda haka za ka iya cewa duk da baƙin labarin da salsansa suka kawo 'yan mintuna kaɗan da suka wuce, Dul'ururu a cikin zuciyarsa bai shiga wata damuwa ba. Hasali ma yana ganin sun fa yi nasara sun gama. Waye zai yi tunanin dukkan iyalan Wilberforce za su taru a guri guda kuma a lokaci guda? Idan yau suka yi masa ɗauka ɗaya suka kashe kowa a filin, hakan fa yana nufin sun kawar da duk wata matsala kenan da ta rage musu. Idan kuwa suka samu suka kashe Tadara, rundunarsa ta matattu za ta zama banza kenan, babu wanda zai tashi a cikinsu. Haka za su ƙarasa mutuwa a cikin akwatunan da ya saka ya ƙulle su. Saboda haka har yanzu, har ya zuwa 'yan daƙiƙun da suka wuce kafin Ahmad ya kai hari kan salsansa, Dul'ururu a cike yake da farin ciki. Waye zai yi tunanin Ahmad ya kai ƙarfin da hatta ruhinsa, ruhin babba ɗan babba, zai ringa yi masa kashedi da kada ya tari Ahmad? Wai kuma wace irin ma fasaha ce fasahar mutuwa ne? Bai fa taɓa jin sunanta ba sai yau, amma yana ganin wannan fasaha har ko ta kai hatsarin da ruhinsa zai dinga ba shi kashedi. Dul'ururu ya ɗan karkata kai ya kalli Yarima. Har yanzu Yariman bai motsa ba kuma bai ce komai ba. Kamar wani abu yake jira. Sai dai duk da haka tabbas akwai nutsuwa a kan fuskarsa. Kai ba za ka ce ma a filin yaƙi ake ba. Shin mai Yariman ya taka? Dul'ururu ya ƙara shiga damuwa. Akwai wani nauyi da ya fara ji a filin yaƙin wanda ya kasa gane daga ina yake fitowa. Shin da gaske wannan ita ce ranar ƙarshe? Ahmad ya ƙara dunƙule hannu zai kai hari. A lokacin Yarima ya tsalle sama ya jefo wa Ahmad mashin da ke bayansa a ɗaure. Mashin Kuyuru babba kenan wanda ake ganin shi ne makami mafi sharri a wannan zamani. Shi ne makamin da ya kashe Hidaya a baya, makamin da ba a kauce masa kuma ba a tare shi. Ganin harin ya taho, Ahmad ya dakata da kai nasa harin. Maimakon haka sai ya jira mashin ya ƙaraso. Abin mamaki, Ahmad bai kira wata kariya ba, to amma mashin sai kurum ya tsaya a gabansa ya kasa ƙarasawa. Nisan da ke tsakaninsu kamu guda. Yarima ya rintse ido ya kuma yamutse fuska. Dukan wanda ke filin kuwa Sai da ya saki wawar ajiyar zuciya. Ahmad ya ƙura wa mashin ido tsawon daƙiƙu, kai ka ce nazarinsa yake yi, kafin dai ya miƙa hannu ya riƙe mashin cikin kwanciyar hankali. Ya kaɗa shi a kan iska kafin ya juya kaɗan ɓarin dama cikin ƙwarewa. Yanayin motsin akwai tabbatuwar ƙwarewa da kuma daɗewa ana yi. Wanda yake gefe sai ya rantse rawa ce kawai Ahmad yake yi, ko kuma ma za ka iya rantsewa Ahmad bai motsa ba, ya dai danganta daga ɓangaren da ka kalli abin. A hankali Ahmad ya mayar wa da Yarima aiken da ya yi masa. Mashin ya yi ƙuwa ya fita a kan iska ya tunkari Yarima. Dumaƙis ya yi maza ya zaro wani mashin daga cikin jakar tsafinsa ya ƙara jefawa. Masun biyu suka haɗu a kan iska. A take mashin Yarima ya rididdige, wanda Ahmad kuwa ya jefa ya yi fitar burtu kamar ma an ƙara masa gudu ya yi kan Yarima. A lokaci na farko a dukkan wannan zamani mutane suka ga Yarima ya juya ya kuma gudu. Babu shiri ya ɓace ya bayyana a can gefe, lamarin da ya sa mashin ya wuce bai same shi ba. Yarima ya tako a hankali ya dawo filin yaƙin yana fuskantar Ahmad. Kinarbik babbar izza. A lokacin da muka haɗu da kai a fadar Ariyon ba ka kai wannan mataki ba. Muryar Yarima akwai ayar tambaya a ciki, ko kaɗan babu tsoro ko kuma fargaba a tattare da shi. Kai ba za ka ce wani abu ne yake faruwa ba, kai ka ce Ahmad kawai wani abokinsa ne da suke ɗan wasa jini ko kuma wanda suka ɗan kwana biyu ba su haɗu ba. Ahmad bai ce komai ba, duk su biyun idan ka kula za ka ga kamar kawai wasa jinin suke yi, ko kuma dai wani abu suke jira ko wani abokinsu suke jira ya zo domin dai a ci gaba da asalin abin da ya kawo su. Kinarbik bai kai wannan mataki ba. Idan da idona a rufe yake sai na yi kokwanton da wa nake faɗa. Muryar Yarima ce yake magana kamar kawai kansa yake wa magana. Ahmad ya ɗan karkata kai cikin rashin fahimta. Faɗa, in ji Ahmad ya ɗan ɗaga gira. Da faɗa ne, da tuni an kammala. Me zai hana ka yi masa magana ya fito? Haƙurina ya kusa ƙarewa. Idan hakan ta faru, ba ni da tabbas zan ci gaba da barin ku a raye. Fuskar Yarima ta ɗan canza kafin ya ƙara yin dariya. Haha, ka kula kenan. Ba don wani abu ba, da sai na rantse wancan tsinannen Ariyan ɗin ne a gabana a yanzu. Amma ba ka ganin lokaci ake baka ka farfaɗo, anya kuwa bayi ba za su zama masu godiya ba. A lokacin Yarima ya ji iskar da ke gudana a gefensa ta canza. Dole ya dakata da furucinsa domin dai ya kula da abin da yake faruwa. Za ka iya cewa tuntuni Yarima a ankare yake da duk wani motsin Ahmad, saboda haka baya tunanin wani abu zai ɗauki numfashinsa a halin da ake ciki. To amma ya makaro. Idan izza ta yi izza, idan aka taɓa wani mataki, kariya ba ta yi. A lokacin da ya ankara, tuni takobin Ahmad tana wuyansa. Wannan ne lokaci na farko da Ahmad ya yi amfani da takobinsa. Babu wanda ya san daga ina Ahmad ya fito da takobin, balle ma a ga sanda ya zare ta. Nan teka. Furucin Ahmad ya gudana a kan iska kamar ƙananan muryoyin tsuntsaye da sanyin asuba. Furucin ya zama ɗalasimi, ɗalasimin ya zama fasaha, fasahar ta zama takobi, takobin ta bayyana a kan fatar Yarima. A lokacin sai aka kasa bambancewa shin furucin ne ya fara sauka ya zama takobin, ko kuma takobin ce ta fara sauka ta zama furucin. Al'amari ne na babbar izza, kaɗan ne daga cikin halittu suke iya bambancewa. Tabbas Rabi ba ta ga komai ba. Har Har yanzu sosa ido take yi, tana kuma matuƙar ƙoƙarin ta gane meye abin da ya faru, amma abin ya ci tura. A wannan lokaci tsoro ya bayyana a kan fuskar Yarima ƙarara. A gaban irin wannan izza babu wata dabara da ta rage masa. Kamar dai lokacin da ya fara fuskantar Arion ne a wancan zamani. Kai yaro, cire hannunka. Wata murya mai tsufan gaske ta karaɗe filin. Ahmad ya dakata da sare kan Yarima amma bai cire takobin daga wuyansa ba. Abin mamaki, har yanzu mutane ba su daina kallon wajen da Ahmad ya baro ba, domin kuwa dai har yanzu akwai hotonsa a gurin bai ɗauke ba. Tsananin sauri da gudun tafiya Ahmad ya samar da hotonsa a gurin da ya bari. ‘Yan kaɗan ne suke da fahimtar da za su iya bambance wanne ne na gaskiya. Ni ne abokin karawarka, in ji tsohuwar murya tana nishaɗi kai ka ce wata ‘yar waƙa take yi. Nishaɗin bai hana a ji tsufan muryar ba, tana fita a hankali kamar ba za ta iya ba. Sannan kuma ga dattijantaka a cikinta, kai ka ce kakan kowa ne yake magana. Shekaru dubu, dubu, dubu ina jira. Har yanzu ba fa wanda ya ga mai maganar. Amma kuma wani ikon ya fara bayyana a saman na Ahmad. Filin ya fara canzawa. Yarima ya matsa baya a hankali ya yi nesa da takobin Ahmad. Ahmad bai hana shi tafiya ba, za ka iya cewa wani sabon al'amari ya bayyana. Shin waye da wannan tsohuwar murya? Har yanzu Rabi ƙoƙarin gane abin da yake faruwa take yi, sai dai ba a ba ta damar yin hakan ba. Kafin ta ankara, ɗaruruwan mutanen Ururu da suka zagaye filin sun fara haɗewa, suna narkewa a kan iska. Cikin daƙiƙu kaɗan suka haɗe guri guda suka ba da sifan mutum. Wannan sifa tana ƙara fitowa fili. Rabi tana jin idanunta suna ɗaukar zafi, don dole ta rufe ido. Abin mamaki sai kurum ta fara jin ƙaiƙayi a cikin idonta. Tana sosawa sai ta ji lema a hannunta. Ta duba sai ta ga jini. Mamaki ya cika zuciyarta. Ta san jinin daga idonta yake fitowa kuma ta kula dalilin hakan shi ne wannan mutum da take kallo wanda har yanzu bai ma fa gama bayyana ba. Dama dai tun sanda ta zo filin tana daga cikin kaɗan da suka kula akwai wani sihiri a jikin wannan mutane da suka kewaye filin. Sai dai duk iyakacin ƙoƙarin Rabi ba ta gane me ba a halin yanzu, kuma mutanen sun fara haɗewa guri guda suna komawa mutum ɗaya. Sai dai ta bayyana ƙarara cewa ba ta da izzar da za ta iya kallon wannan mutum. Mutum ɗaya ne a duk tsawon tarihi yake da irin wannan iko, Kuyura babba na mutan sama. Shin hakan yana nufin Kuyuri Sa'ai ne a gabanta? Ko da tunanin ya zo mata sai hankalinta ya tashi, kuma ba Kuyuri ba ne, ya kamata ta gudu. Ya kamata sauran ‘yan uwanta su gudu. Wannan waje ba wajen zamansu ba ne, ko da sun zauna babu abin da za su tsinana. Ta juya da sauri gurin ƙannen nata, ita ce babba kuma ita ya kamata ta kare su. Sai dai ta makaro, kafin ta ƙarasa juyawa ta ji ƙara a kunnenta. ‘Yan uwan nata duk sun zube a ƙasa a sume, jini yana zuba ta idonsu da kunnuwansu. Ba su kaɗai ba, mafi yawan wanda suke filin sun je ƙasa, har da Nazara. Abin mamaki har da ɗaya daga cikin Ashura. Kusan a ɗan ƙanƙanin lokacin filin yaƙin ya ƙara rage yawa. Shin me ya kamata ta yi?
Idan ba ta yi sauri ba, ita ma ba jimawa za ta taɓa ƙasa. To a nan za mu dasa aya.